ويزاغة كان جلب جلب وتشابه
San kasidan malam da fara karantawa, ƙarshe za a ji ni baiti na cewa ku yi zaman ku a ɗaki tun da kun samu aikin share tsakar gida. Ko da ka ji ana furcin to nasu ne yawa la ban san dai da zan faɗi ba a gane. Allah ya sa a fahimce ni kuma ya mun kusa da ajin da aka ji. Allah ta'ala ya bar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malaman da suka gabatar da muhadara dukkaninsu sun wanke cewa ita soyayya ana yin ta ga masoyin masoyi ma. Yawa wanda ya so malam kai tsaye sai da Rasulullahi ya so, kuma duk abin da ka faɗi kai tsaye na yabo ga malam manzo Allah ka yaba. Fahimtar wannan zai baka zama lafiya da ubangijinka. Allah ta'ala ya bar mu dace. Lamarin ka daban da na duniya, sama dai ya mai ishiriniya. Lamarin ka daban da na duniya, sama dai ya mai ishiriniya.
Lamarin ka daban da na duniya, sama dai ya mai ishiriniya.
Allah kai mun aikin duka na wuce tauraron ɗan adam a cikin ladabi na jina'iya ta balagogi da zubin adam. Ya alwali a kula da ni na yi aiki mai kaful qadam da shiru da kalami si kawai si ji kuka na da haniniya. Allah yi salati sau yawan dubanka ga zatin annabi, adadin ɓoyanka da bayyana da cika da haƙiƙar annabi, da wadatar tsarkin zuciya da munajatinka da annabi, da sirrin ainu ta ainihin girman sha'anin wahadaniya. Lamarinka daban da na duniya. Dan ruhin nan mai wanzuwa na tajallin fuskar Fatima da Hassan da Husaini da Zainabul Kubra da wadatar sallama. Rabbahu ina kamun kafa da Imamu Aliyu a can sama, a salatin da sahabihi da waliyan kowace nahiya. A Abul Abbas akwai wani ta cikin Jilani da Barhama, haske daga haske dole haske ne ko gaya musu an gama. In ana maganar jilul jadid marratan ukhra ki sallama, ce na an zo gun har an wuce makusanta ku musu tutiya. Kai na annabu sun gama arziki sun samu rabo mai tabbata, suke tashi ba fuffuke su ga komai sanda ya gaskata. Daga zaunan matafiya suke yi da gudun hasken da na ambata, taslar jagoran zuciya na wudadul haƙƙi garaniya. Yau ma wani bashin zambiya duk da dai na san ya nauyaya, a taya ni na sauƙi yanwa dan Allah ne muku magiya. Lamarin malam ya girmama kaina ya fara hajijiya, mu ci carbi sannan mi kurum mu gama sabon amazan jiya. Ɗakin haske ba mai shiga sai in shi ma hasken yake, shi ya sa ka ga mai ishiriniya an kasa fahimtar yaki. Littafin masu tafakkuri har yanzu gabatarwa ake, bari dai a gama da muƙaddima sai kusan duk ba mu da lafiya.
Harshen halara aka sau masa ya faɗa daga ramin waddatu. Ruhi ya ji, kunne ma ya ji, daidai ƙadarin su haƙiƙatu. Wasu ma kallon fuskarsa ce ke saka su wasuli thabitu. Daga zarar kun yi mu'amala za ka san mai girma ya tsaya.
Daban da duniya, sama dai ya mai ishiriniya.
Malam ya san wasu sirrika da a baya sanin su ya gagara. Malam ya ɗau wasu nauyuka da a da ɗaukansu ya faskara. Malam ya keta hijabukan da mazajen da suka daddara. Sirrin soyayyar shugaba shi ke tasrifin duniya. In yana magana kan mai gida kowaye sai ya ra'azana, ya faɗi shi a kowace shekara da wata, sati, kwana, yana yini da awoyi, mintuna, ka ji annabu har a sakunkuna. A kira ruhinka da zuciya ka gaga ka a gun nuraniya. An ba shi sanin yaya da ƙaƙa, ina da ta yaya ce musu. Lahutu gidan hahutu ce na su mu ƙara da musu. Jabaruti tana wata walƙiya daga harshen malam warisu. Ilimin zance, ilimin shiru da na amsar kowace tambaya. Ni babu ruwana zan faɗa, in kun ji shiru to na mutu. Cika alkawari sai ɗan halal, na ɗau aikin a wazifatu. Ƙur'ani baya a kuskure, da majazi zanga hakikatu. Wai ina kuke masu abun faɗi? Ko gaya mana mai ishiriniya. Wani zance ne na cikin gida, in yi maka nauyi kai gudu. A annabu ba a waiwayi, kowa da kafar sai ke gudu. Linzamin doki ya fi ƙarfin bakin kaza su yi mutuwar kasko in ta yawa waraka ce ba wata rataya. Ido tilas ke ya gani ko baya so ku ji yan uwa, amma fa kafa in ba ta so ko da kusa ne ba ta zuwa. Bakin da jini ya cika ta nan ne farin yawo ke hauhawa. Shehu kamshi ne duk inda ya yi to da annabi inda ya karaya. In buwayar ruhi ta yawa to sufofi canzawa suke. Soyayya in ta yi tumbuɗi a abin so dole bata ake. Jini ya ƙare a abin yabo, wai ina kuma shi shehun yake? Ko faɗa musu ko na faɗa musu a habu abu an nemo kuma giya. Shehu ya narke a muƙaddimu sai ya zo da salo na mu'akhiru da ya ɗauki baƙa'i da'imi ko dira ta kira shi mubashiru. Izinin da aka yi da na bincika, Mansuru ya koma Nasiru. Daga nan na yi bacci sai na gani shi cikin wata kullu da kulliya. Masu neman malam zahiri ko karanto sai ku gaya mana, domin ya bar littattafai da yawa a jiki muka jingina. Masanin haƙƙin halarar cika daga ainihin inda ta bayyana. Da na bishi na bishi na bishi can sai na san ma'anar Najeriya. Jauhara da Salatul Fatihi wallahi wadadu suke ne, kudira da irada ɗan uwa sai ka san ainu ma'arifi. Na ce muku duk kyawun gini ainihin suturarsa tana rufi. Tafiya a ma'aiki gaibuce, ko ka koya sai ka iya. Maulana Shehu na goge na zo da ƙoƙo na a cika mini abinda aka yi a cikin hijabun karama za ku zuba mini manzila da hijabun minnatu da nubuwa. Na san kun sani da abin da ya sauka a zuciyarka ta narke mai kudu baniya. Maulana, na yi tawassuli da isar ku da aikin gafara. Maulaya, ina kamun kafa Da karamominka na lahira. Maulana, ku ne wasila da wasila, ku ne sitira, ku ne mizanin ayyukan makusanta tun daga duniya. Maulana, dan Allah ku zo ku gaya mana yadda abin yake. In kun tafi za mu shiga uku, domin lamarin daga ku yake. Ko da kun rarraba ayyukan, ba mai iya ɗauka su. Mu ga kun yi tajallin bayyana a jikinmu gaba ɗaya ruhiya, mu ji Annabi yadda kuke faɗa daga zuci a san da kuke faɗi. Sannan ruhinmu ya sunkuya a gaban zatin ya daɗi, mu ji ainihin wanda wannan ɗanɗanon na haƙiƙa wanda ake kaɗi da ma'aunan taisirul wusul na salatul gaibi kamar jiya. Lamarin ku daban da na duniya. Sama da ya mai ishirin.
Da ya ga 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 na galaba da ba da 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 ha da jawzu wata ta da ba da ya ta gabi ya da da na na lamri falam ya